Ka duba irin maganganun da ke fitowa daga bakin uwar mumine game da Sayyidina Aliyu, amma kuma duk da haka za a iya samun wanda zai zo da maganganu na tatsuniya da surkulle da maganganu da ba su da asali da ba su da tushe, amma kuma a ce ya iya gamsar da kai, ya cire ka daga abin da asali ko baka da ilimi da shi ya kamata ka shaidi sahabban Annabi. Idan ka ɗauki littafan manya-manyan malaman Shi'a, to ba za ka ƙirga wasu shafuka masu yawa ba face sai ka tarar da la'ana ko tsinuwa ko kafirtawa ga mafiya darajan al'umma bayan annabawan Allah, wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokacin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, abin da take yi wa mutane wasiya da shi a lokacin da Sayyidina Aliyu yana nan, Sayyidina Talha yana nan, Sayyidina Zubair yana nan, ga dai sauran sahabbai daga cikin manya-manyan sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana matsayinsu da falalansu a hadisai na musamman, duk suna nan. Amma Nana Aisha cewa take, ina maka wasiya da yin mubaya'a ga Sayyidina Aliyu. A wannan shiri mai albarka wanda yake da taken Daga Zuci, shirin da ke zuwa muku da bayanai game da mas'aloli masu muhimmanci a cikin addini, wanda yake zuwa da manufan wayar da kai da bayyana abin da yake haƙiƙanin aƙida, wato na Ahlus Sunna, da kuma abin da yake haƙiƙanin aƙidar ahlul bid'a, kamar yadda yake ƙoƙarin ƙwato waɗanda aka ribaci son su ga alkhairi da kuma ƙarancin iliminsu ake sa su a cikin aƙidar Shi'a ba tare da sun san asalinta ba.
Daga Zuci shiri ne da zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 10:15 na dare, a maimaita shi ranar Alhamis da misalin ƙarfe 11:30 na safe, da ranar Asabar da misalin ƙarfe 6:30 na safe, agogon Najeriya da Nijar. Ku kasance tare da Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.